حب الصحابة كلهم لي مذهب، ومودة القربى بها أتوسل، ولكلهم قدر على وفضائل، لكنما الصديق منهم أفضل. وأقول في القرآن ما جاءت به آياته، فهو الكريم المنزل. وأقول قال الله جل جلاله، والمصطفى الهادي ولا أتأول. وجميع آيات الصفات أمرها حقا كما نقل الطراز الأول.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a wannan rana ta Lahadi, wanda ta yi daidai da 6 ga watan Sha'aban, shekara ta 1447 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 25 ga watan 1, shekara ta 2025 miladiya. Zama na 23 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Hiqbatun min Tarikh, wallafa shehun malami Uthman bin Muhammadin al-Khamis hafizahullah. Idan yan uwa suna tare da ni, har yanzu muna cikin Qitalul Murtaddin, wanda kuma yau za mu tashi ne akan Sajah wa Banu Tamim, yaƙin Sajah da Banu Tamim. A Sajah, wannan Sajah ɗin mace ce, sunanta Sajahu bintul Haris bin Suwaid bin Uqfan at-Taghlibiyya. Kirista ce, na Kirista ce daga cikin Kiristocin Larabawa, Banasariya ce amma Balarabiya. Tana cikin wa'anda ta ja wa'anda suka yi ridda suka bita, kuma Sayyidina Abubakar ya yaƙe su. Kanat, malam ya ce, kanat Banu Tamim, Banu Tamim sun kasance qad ikhtalafat, wannan kabila ta Banu Tamim qad ikhtalafat, ta karkasu, ara'uhum, ra'ayyukansu ya karkasu, ayyamar riddati, a lokacin ridda. Ba sun tsayu ne akan abu ɗaya ba, sun karkasu ne, kowa ya yi wani guri daban. Faminhum man irtadda, a cikin su Banu Tamim ɗin nan akwai wanda irtadda, ya yi ridda ne kacokan, ya bar addinin Musulunci. Wa minhum, a cikinsu akwai wanda shi kuma ba ridda ya fita daga addinin Musuluncin ba, a'a, man mana zakata, shi ya hana zakka ne, ya ce ba zai ba da zakka ba, ya daina bayar da zakka tunda annabi ya rasu. Wa minhum man baqiya alal islami, akwai kuma a cikin zuwan da suka ci gaba da zama a musuluncin, suna nan musulmi, kuma in suna da dama za su bayar da zakka. Ba kaso uku ba kenan? Wa minhum man huwa mutaraddidun, a cikinsu kuma akwai wanda mutaraddid ne, yana kan katanga, shi ba a cikin wa'ancan ba, shi ba a cikin wa'ancan ba. Ibnu Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya ya ce a cikinsu akwai wanda waqifu yantazir, ko kuma wani abu makamancin haka, yana tsaye yana jira liman takunu lahul ghalaba, waye zai zama yayi nasara a rigimar da ake, sai ya bi shi. Akwai 'yan kan katanga, ba huɗu ba kenan? To haka suka karkasu. Malam ya ce wa baina ma hum kazalika, wa baina ma kwatsam hum, su Banu Tamim ɗin suna kazalika cikin wannan hali, sun karkasu har gida huɗu. Iz aqbalat ilaihim Sajah, Iz kawai aqbalat, sai ta dumfaro, ilaihim gare su, Sajah bintul Haris at-Taglibiyya, kawai sai ta zo garinsu. A Sajah bintul Haris at-Taglibiyya ta zo musu daga ina? Aqbalat min al-jazirati, ta zo musu ne daga wato ainihin Jaziratul Arab. Menene ya baro ta da jazira ta taho wajen Banu Tamim? Khalid bin Walid ne ya koro ta, ya matsa mata sai ta gudu ta nan, kuma tana matuƙar tsoron Khalid bin Walid, sai ta rankaya ta wajen Banu Tamim. Fadda'atin nubuwa, ta yi da'awar ita annabiya ce. Dama kuma na gaya muku wato ainihin ita ɗin min nasarar Arab, Kirista ce Balarabiya. To kuma har yanzu kun san akwai annabawan ƙarya a Kiristoci. Yanzu in kana lissafi za ka cika littafi, ka nemi wani littafin na sunan annabawa a Najeriya a addinin Kiristanci, tunda addini ne na shirme da ɗirkaniya da rashin hankali. Wannan ya ce shi annabi ne, ya shafta ƙaryarsa. Gobe ma ya zo ya ce shi annabi ne, ya shafta ƙaryarsa. To ita ma haddasu Sajah bintul Haris a cikin cewa ita annabiya ce. Fadda'atin nubuwa, ta yi da'awar annabta, wa ma'aha junudun min qaumiha, a tare da ita kuma akwai rundunoni na mutanenta. To an tattauna min qaumiha, mutanenta suwa? Wasu ka ce Banu Taglib, at-Taglibiyya ce. Wasu ka ce ita ma ɗin da kuka ganta min Bani Tamim ce, ‘'yar ƙabilar Banu Tamim ɗin ce. Ana tare da ni? Yawwa, kaga kenan an tattauna. A fadda'atin nubuwa wa ma'aha junudun min qaumiha wa man iltaffa ma'aha, wa man da kuma wanda iltaffa, iltaffa ay tajamma'a wa takaffafa ma'aha, wanda ma'ahum kai, da kuma wa'anda suka haɗa kai tare da su, suka ƙara yawa da cincirundu tare da mutanenta, 'yan ƙabilarta da suka bi ta. Bi ma'ana ita Sajah, banda ƙaumuha, mutanenta da suka bi ta suke tare da ita, akwai kuma wasu wanda ba 'yan ƙabilarta ba wanda suka haɗa kai da su, suka ƙara yawa a tattare da ita, su mabiyanta ne, su annabiyarsu mace ce. Waƙad azamat ala gazwil Madinati, waƙad kuma ita ɗin azamat, ta yi yunƙuri, ala gazwil Madinati, ta kai hari garin Madina. Shi isa Ibn Kafir ya ce ta yi ƙoƙari ma ta yaƙi as-Siddiqa, Sayyidina Abubakar. Kaga wannan matar da gaske take fa, har hedikwatar musulunci ta duniya take shirya za ta kai hari garin Madina. Kaga lallai Saja ta fatin batsa. Shine abin da malam yake faɗa ana. Falamma marrat biladi Bani Tamim, falamma, amma duk da tana da wancan shiri na ta yaƙi Madina, yayin da marrat ta biyo ta biladi Bani Tamim, ta garin 'yan ƙabilar Banu Tamim, da atuhum ila amriha, sai ta kira su zuwa ga lamarinta. Me lamarinta? Cewa ita annabiya ce, su zo su bi ta. Fastajaba laha aktharuhum, fastajaba sai suka amsa kira, laha a gare ta, aktharuhum yawancinsu. Aga har yanzu ba gaba ɗayansu ba ke. Kuma dama wa'anda suka tabbata akan musulunci ai ba za su bi ta ba. Yawwa, to kuma in ka kalla sun kasu kaso huɗu, za ka tarar wanda suka tabbata akan musuluncin su ne ‘yan kaɗan. Saboda haka aktharuhum suka bi ta. A'a, kenan tunda aktharuhum sun bi ta, To aqalluhum kuma ba su bi ta ba kenan. Duk lokacin da aka ce ai ai kaza yawanci kaza, to akwai kenan kaɗan wa'anda ba kaza ɗin ba kenan. Shine abin da Imam Ibn Hazm ya faɗa cewa Allah Maɗaukakin sarki da ya ce walaqad karramna bani adama wa hamalnahum fil barri wal bahri wa faddalnahum ala kathirin mimman khalaqna tafdila. Mun fifita ɗan adam akan yawancin halittun da muka halitta. Sai Ibn Hazm ya ce to wa'anne ne kaɗan ɗin? Ba akan kowa kenan aka fifita ɗan adam ba, akwai wa'ansu kaɗan wa'anda Allah bai fifita ɗan adam a kansu ba. Kaɗan ta wace fuska? Kaɗan ne su in ka kwatanta su da sauran halittun Allah. Su waye? Ya ce mala'iku ne. Ice su ɗin afdalu, su suka fi falala fiye da ‘yan adam alal itlaqi, kawai su suka fi falala. To kaga a nan wajen ma da aka ce wato ainihin fastajaba laha aktharuhum, yawancinsu sai suka yi amsa kiranta, sai kuma aka ce wasdalahat, wasdalahat ma'ahum, wasdalahat ay wasalahat, sai ta yi sulhu ma'ahum tare da su. Tare da suwa? Wa'anda kenan ba su bi ta ba, tunda wanda suka bi ta me kuma maganar sulhu? Ba maganar sulhu. Wa'anda ba su bi ta ba kuma sai ta yi sulhu ma'ahum tare da su, ala Allah takuna harbun bainahum. Sulhun shine Allah takuna, kada ya kasance harbun yaƙi ya faru bainahum tsakaninsu. Ita ba za ta yaƙe su ba, su ma kar su yaƙe ta. To a wannan kira da ta yi aka amsa mata. Daga cikin waɗanda suka amsa kiranta a cikin Banu Tamim akwai Malik ibn Nuwaira. Wannan Malik ibn Nuwaira da ya amsa kiranta kuma ya fahimci manufarta ta za ta kai hari garin Madina, wataƙila ya gane akwai matsala sai ya hana ta. To shine anan yace thumma inna Malik ibn Nuwaira, sannan tabbas Malik ibn Nuwaira sanaha, sanaha ay sarafaha, ya karkatar da ita an gazwil madinata, daga yaƙar Madina. Ya ba ta shawara, a'a yanzu gaskiya kar mu yaƙi Madina. To yaya za a yi mu dimfari dai sauran garuruwa mu ta yaƙar su ɗaya bayan ɗaya. Wa harradaha, ya ziga ta, ya ba ta ƙwarin gwiwa ala qitali banil yarbu'. Maimakon a yaƙi Madina, a je a yaƙi Banul Yarbu' wa baqiyatin nasi, da sauran Larabawa. Wa an tu'akhkhira gazwal Madinati, ta jinkirta daga yaƙar Madina ba yanzu ba tukunna. Thumma qasadat Sajahu, summa qasadat Sajahu bijunudiha al-Yamama. Thumma, daga nan, qasadat, sai ta nufa ita wa Sajahu bintul Haris, ta nufaci bijunudiha, da rundunarta, al-Yamama, ta nufaci Yamama, lita'khuzaha, dan ta je ta ƙwace Yamama min Musailimatil Kazzabi, daga hannun Musailimatil Kazzab. Lokacin da Sajah ta gaya wa rundunar da take tattare da ita cewa mu je mu yaƙi Musailamatul Kazzab, sun ce mata a'a, saboda suna tsoron Musailama, Musailama bai da mutunci. Suka ce a'a. Sajah ita ce ta zuga su, ta yi musu jan ido, ta nuna musu ba zai yiwu ba sai an je an yaƙe shi. Suka yadda. To kaga kenan Sajahu fa tsagera ce.
Wanda ake tsoro za ga ita ba ta tsoronsa, amma fa tana tsoron Khalid. A malam ya ce, falamma sami'a Musailimatu, yayin da ta rinjaye su aka juya aka tafi za a yaƙi Musailama. Ku ringa ganewa, idan kana mulki dole ya zama kana da uyun, kana da spies wa'anda suke kawo ma labarai. Ka kalla, har labari ya riske Musailamatul Kazzab cewa Sajahu fa ta ɗebo runduna ta taho za ta yaƙe ka, ta ƙwace Yamama. To shine falamma sami'a, yayin da ya ji Musailimatu, yayin da ya ji labari na bimasiriha, na tahowarta, ilaihi, zuwa gare shi, khafaha, sai ya ji tsoranta. Sai ya ji tsoranta saboda itan ta isa ya ji tsoranta? A'a, a'a. Me yasa ya ji tsoranta? Li'annahu mashgulun, saboda shi ɗin ya shagaltu bi qitalil muslimina, da yaƙar musulmi. Saboda a daidai wannan lokacin da ake wannan dambarwar kuma, kwamanda da sojojin Sayyidina Abubakar kuma suna nan a wani yanki na Yamama, suna yaƙi tsakaninsu da Musailimatil Kazzab. Allah ya sa ana ganewa. Saboda haka a wannan lokaci wa'anda suke yaƙarsa, Sumama bin Usal, Sumama bin Usal yana yaƙarsa, sannan Ikrimatu bin Abi Jahl shi ma ya zo yana taimaka masa. To yana cikin wannan matsalar kuma sai ya ji labarin ga Sajahunan, ita kuma ita ma ta kwaso runduna malam. To wannan ne ya bashi tsoro. Su kuma fa su Sumama bin Uthal da Ikrimatu bin Abi Jahal, bayan suna yaƙar Musailamatul Kazzab, kuma suna jiran Khalid bin Walid shi ma ya iso da rundunarsa. Sannan bayan Khalid ya taho, Sayyidina Abubakar daga Madina ya ƙara biyo bayansa da wata rundunar. Saboda haka wannan shi ya tashi hankalin Musailamatul Kazzab cewa fa akwai matsala. Idan kana yaƙi da wancan da wancan, to neman sulhu ake da wancan a zauna lafiya. In ka murƙushe wannan, sai ka dawo ka karya sulhun da yake tsakaninku da wannan, shi ma ka bi ta kansa. Haka ake. Za ka fahimci wannan a wajen Adolf Hitler da ire-irensu. Allah ya sa ana tare da ni. Amma a musulunci za ga idan kun yi sulhu, za ka kiyaye sulhun. Amma idan sulhun bai ma ba, za ka ringa bibiyar sulhun a hankali. Wanda aka yi sulhun yana karya sulhun, ka ce sulhu ya tashi, kawai ka bi ta kansa. Kamar yadda Allah ya ce, bara'atun minallahi wa rasulihi ila allazina ahadtum minal mushrikina fasihu fil ardi arba'atu ashhur. Allah ya ba su deadline, wata 4 ne, sulhu ya tashi tunda ba ku da mutunci. To haka ake yi. Kuma wannan ina gaya ma, ka daina kallon sa a wai lallai sai ka zama shugaba da runduna. A rayuwarka ta yau da gobe ma haka ake yi. In ka lura da wane da wane suna baka matsala, ba za ka iya fuskantar su lokaci ɗaya ba, to ka yi sulhu da ɗaya, ka gama da ɗaya, sai ka koma kan ɗayan. Amin. Ba fa mugunta nake koya ma ba, zaman lafiya nake koya. Eh, wani bawan Allah, ababen da suke faruwa a tsukin nan na kashe-kashe da barna a ƙasan nan, yakan ɗan yi bidiyo sai wa mutane bayanin yadda za su tsare kansu, da yadda an sace ka za ka iya guduwa a hannun 'yan ta'adda da kaza da kaza. Duk in ya gama bayaninsa sai ya ce, "Remain dangerous." Ko yaushe ka zama kai fa mai haɗari ne. A du mai rayuwa da kai gane wane fa mai haɗari ne, ko ba gane ba?
Yawwa, amma kawai kai ka zama alan kusa, kawai kowa sai ya zo ya bi ta kanka, ba haka ake yi ba. To mu koma cikin littafin mu ji. Amin. Musailimatu ya ji tsoronta ne saboda shi ɗin mashgulun ne bi qitalil muslimina. Wa zalika athna'a munawashatihi. Wa zalika, wannan ko ya kasance ne tahowar ita Sajahu bintul Haris zuwa ya ƙasa ya kasance ne athna'a munawashatihi, ana tsaka da ɗan ko ka ce ɗauki ɗaiɗai ko wabtar juna tsakaninsa ma'ahum da musulmi ƙabla ma'arakatil Yamama, kafin a yi yaƙi na Yamama. To a wannan tsukin ne ana cikin wannan hali sai kuma gashi su Sajahu sun dumfaru. Fa arsala ila Sajah, kawai Musailama sai ya tashi ɗan aike tura wa Sajah, ya ɗulubu sulha ma'aha, yana neman sulhu tare da ita, cewa su yi sulhu. Fatasalahat ma'ahu, sai ta shiga sulhu tare da shi, cewa eh to a yi sulhu ɗin, ala ayyu'tiyaha nisfal ardi, a bisa cewa zai ba ta rabin ƙasa. Rabin ƙasa, rabin wata ƙasa? Idan ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya, za ga ya ce ardul li Quraishin, zai ba ta rabin ƙasar Quraishawa ya zama yana ƙarƙashin mulkinta. Kaga kenan magana ce kawai dama ta neman mulki, abu ne na expansionist. Yawwa, to ba gashi ba yanzu an yi sulhu. To wannan kaga a farko wasiƙa ya tura mata, aka yi maganar sulhu. Kai a ƙarshe ma sai ya nemi zama da ita. Malin ya ce thumma arsala ilaiha, sannan sai ya aika mata, shiwa shi Musailamatul Kazzab ya aika mata, ya ɗulubu zawaja minha, yana mai neman aurenta. Amma abin da ya faru, tura mata yana buƙatar su zauna tare da ita. A wannan zaman da suka yi ne da suka gamu, ya nemi ya aure ta. Ƙa'ilan, yana mai ce da ita, hallaki an atazawwajaki, shin kina ganin ko na aure ki ne, wa akula bi qaumi, na cinye ni da mutane na, wa qaumiki, da mutanenki, al'araba, Larabawa baki ɗaya. Abin da yake nufi, ba na aure ki ba, mu haɗa kai da rundunata da rundunarki, mi ta kame garuruwan Larabawa, sai mun kame garuruwan Laraba gaba ɗayansu sun dawo ƙarƙashin mulkinmu. Ƙalat na'am, sai ta ce e, mi ya aure. In ka koma cikin littafin Albidaya wan Nihaya, ga abin da ya faru lokacin da aka zo wajen wannan zama. Ibn Kathir ya ce innahu lamma khala bi Sajah, yayin da yake ɓanta shi Musailamatul Kazzab shi da Sajah, sa'alaha ma za yuha ilaiha, sai tambaye ta, wai me aka yi miki wahayi ne? Ɗan karanta mun wahayin da aka yi miki miji. Faqalat Sajahu, sai ta ce, wa hal yakunu nisa'u yabtadi'ina? A kuma dama haka ake yi, mata ne za su fara? An zo ai ba mata ne za su fara ba, maza ne suke farawa. Bal anta ma za uhiya ilaika, kai me aka yi ma wahayi? Ai kai za ka fara, kai ne namiji. Faƙala, to ga abin da aka yi mai wahayi nan, zai karantu ƙur'aninsa kenan. Wai alam tara ila rabbika kaifa fa'ala bil hubla, yanzu baka ga Ubangijinka ba yayi da mai ciki, wa akhraja minha nasamatan tas'a, ya fito daga cikinta ‘'ya'yaye suna yawo ga sunan, min baini sifaqin wa hasha. Qalat Sajahu, tace wa maza, da kuma me? Faqala, ice inna Allaha khalaqa an-nisaa afraja wa ja'ala ar-rijala lahunna azwaja fa nuliju fihinna Qu'san ilaja thumma nukhrijuha idha nasha'u ikhraja fa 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 yuntijna lana sijalan intaja. Faqalat, kawai Sajahu da ta ji wannan saja'i da yake zubawa da kafiya, sai ta ce: "Ashhadu annaka nabiyyun, na shaida kai annabi ne." Faƙala laha, sai Musailama ya ce da ita: "Hallaki an atazawwajaki? Shin kina ganin na aure ki? Wa akula bi qaumi wa qaumikil araba, na aure ki mu cinye ƙasashen Larabawa da yaƙi?" Qalat na'am, sai ta ce eh. Sai suka yi aure, aka tare, ta kwanaki a wajensa, sai ta dawo wajen mutanenta. Suka ce wannan, suka ce: "Me ya baki to sadaki? Yanzu an yi, to ina sadaki?" Sai ce ta ce: "A bai bani komai ba." Suka ce: "A wannan ai ba yi bane, kamar ki kuma aure ba sadaki." Saboda haka sai aka tura wa Musailama. Fa ba'asa ilaihi tas'aluhu sadaqaha, fa ba'asat ilaihi, kai, sai ta aika wa Musailama tana cewa: "To ya maganar sadakinta?" Fa qala, ku ji, sai ya ce: "Arsili ilayya mu'adhdhinaki, turo min me muki kira, me dan shelaki, turo min." Fa ba'asathu ilaihi, sai ta tura masa. Wa huwa Shabathu bin Rabi'i, shi wanda aka tura shine Shabath bin Rabi'i. Yaje, faqala, sai Musailama ice da shi: "Nadi fi qaumika, kayi shela a cikin al'umarka, inna Musailamata bin Habibin Rasulallahi, tabbas Musailama ɗan gidan Habibu manzan Allah, qad wada'a ankum salataini, ya yafe muku sallah biyu." Ba haka wasu shehu ne suke yi ba. Mimma atakum bihi Muhammad, daga cikin sallolin da Muhammad ya zo muku da shi, ya'ani salatal fajri wa salatal isha'i. Abin da yake nufi, an yabe muku sallar asuba a je a yi ta bacci, an yabe muku sallar isha'i ma a shiga gida da wuri. Al'akhira. Waƙila, kuma an ce bal qala lahum, kai ce fa musu ma fa yayi: "Inni wada'tu ankum ma atakum bihi Muhammadun min as-salawati, na yafe muku duk abin da Muhammad ya zo muku da shi na salloli, ba sai kun yi ba, na yafe muku. Wa abahtu furujal mu'minati, kuma na halatta muku farjin mataye muminai wanda suka yi imani da ni, aje ai ta zina, ba matsala. Wa shurbal khamri, ai ta shan giya, din na halatta muku. Fil kasati, a cikin kwatanniya, ai ta shan giya a koko. Fakana haza sadaqaha alaihi, wannan shine sadaki na ga annabiyarku da na aura." Ibn Kathir ya ce: "La'anahum Allah, Allah ya tsine musu su." To ku riƙe wannan gabar cewa la'anahum Allah, Allah ya tsine wa Musailama, ya tsine wa Sajah. Wannan yana nuna muku ashe duk su biyun ba su musulunta ba, amma shi a mai hiƙiba yana cewa wai an ce ta musulunta. To kaga a wajen Ibnu Kathir ba su musulunta ba, sannan kuma ya tsine musu su biyun. Allah ya sa an gane. Wannan kuma yake nuna ma halaccin tsinewa wani, a ayyana shi wanda yake kafiri ne, a tsine masa. To wane ne kuma ake saɓanin cikin halaccin a tsine mar ko ka a tsine mar? Shine musulmi. Musulmi a za a tsine mar in yi wani abu da ya kamata a tsine mar ko ba za a tsine masa ba? Akwai ruwaya da take magana akan mata masu ƙarin gashi ko kuma mata masu ba masu ƙarin gashi ba, masu tabarruji. Akwai ruwaya da take cewa: "Il'anuhunna li'annahunna mal'unat", ku tsine musu saboda tsinannu ne. Allah ya sa an gane. A Annabi sallallahu alaihi wasallam ma kuma a hadisi yayi tsinuwar wa wani. A ƙarƙashin hadisin sai Imamu San'ani a cikin Subulus Salam yake cewa tsinuwa tana da ma'ana biyu. Akwai tsinuwa da ma'anar zagi da aibatawa. Wannan ko mumini ne in yi abin da ya cancanci a yi mar wannan tsinuwar don a tsorata shi, za ya halatta a yi masa. Game yanzu wannan wanda ya kashe mutane guda bakwai babu abin da suka yi, ya halatta mu ce kai dai Allah ya tsine ma albarka. Muna nufin zaginsa da aibata shi da nuna shi mutumin banza ne. Akwai kuma tsinuwa da ma'anar al'ibadu an rahmatillah, nesanta mutum daga rahamar Ubangiji. In kai wa mutum wannan tsinuwar, kana nufin Allah ya nesanta shi da rahamarsa, kada Allah ya mar rahama. To wannan kuma ba a yi wa mumini. Mumini musulmi har abada ana fatan Allah ya yafi masa ne, ya masa rahama. Allah ya sa an gane. Saboda haka gane, wata ran ka ji na kwaranyo ta wani gu, na samu wani musulmi ne na tsitsine mar, ina nufin zagin sa ne, ba ina nufin waccan ba. Ko ba gane ba? Yawwa, mu ci gaba. Yawwa, a mu dawo cikin littafin. Yanzu dai an yi aure ko? Annabi da annabiya, kuma an ba da sadaki, masha Allah, kuma an bayar da sadaki, an bayar da sadaki. Walamma sami'at bi qudumi Khalid. Yanzu ba sun yi aure ba? Kuma ba na gaya muku da Ikrima bin Abi Jahal suna nan suna ta kai komo su da Musailamatul Kazzab ko? Suna jiran Khalid yami ya ƙarasu. Ana nan malam, kawai sai Sajahu bintul Haris sai ta ji labari ga fa Khalid nan ya taho. Shine malam ya ce walamma sami'at bi qudumi Khalid, yayin da ta ji labarin tahowar Khalid, raja'at ila biladiha, sai ta tattara inata inata, sai ta gudu ta bar mijinta, ta koma ila biladiha, zuwa ga garinsu. Ina ne garinsu? Inda ta fito, Aljazira. Ta koma Aljazira. Wa aqamat fi Bani Taglib, ta je ta zauna a cikin Banu Taglib, ta daina fita, ba ta zuwa ko ina. Haka ta yi ta rayuwa a wannan guri. Malamai suka ce, kamar yadda yake cikin Albidaya wan Nihaya ta Imam Ibn Kathir, har zamanin Muawiya bin Abi Sufyan, har lokacin Muawiyatu bin Abi Sufyan tana nan ba fita. Wakila, malam ya ce kuma an ce raja'at ilal Islami, ta dawo musulunci. To kun ga a wajen malam mai hikiba yana ganin an ce ta dawo musulunci, amma shi ma kaga cewa wakila an ce. To amma Imam Ibn Kathir yana ganin bata dawo ba tunda ya tsine mata da ita da Musailama. To yanzu ba ta gudu ba, ta ban mijinta? To shine sai mala ya ce Banu Hanifa wa ma'arakatul Yamama. To yanzu me ya faru tsakanin Khalid da ya ƙarasu da kuma Musailama da ta gudu ta bari? To shine za mu tattauna a ƙarƙashin Banu Hanifa. Banu Hanifa wannan ƙabila ce ta Musailamatul Kazzab, wa ma'arakatul Yamama, da yaƙin al-Yamama. Malam ya ce arsala Abubakrin, sayyidina Abubakar radiyallahu an ya aika Khalid ibn al-Walid, ya aika Khalid bin al-Walid ila al-Yamama, zuwa Yamama, liqitali Bani Hanifa, dan ya je ya yaƙi wa'annan mutane na Banu Hanifa. Wa qad kana Abu Bakrin arsala qabla dhalika Ikrima bin Abi Jahlin. Duna muku wannan bayan. Mala ya ce wa qad, kuma tabbas, kana ya kasance Abubakrin, shi sayyidina Abubakar, arsala ya aika, qabla zalika, qabla irsalihi Khalidan, kafin ya aika Khalid ya aika Ikrima bin Abi Jahal, ya aika Ikrima bin Abi Jahal. Da Allah ku kalla, Ikrima ba dan gidan Abu Jahil fa. Ikrima bin Abi Jahal wa Shurahbila bin Hasana, da Shurahbil bin Hasana, ya tura su Yamama. Suna can, ba su ne na gaya muku suna ta turka-turka, suna 'Yan yaƙe-yaƙe tsakaninsu da su Musailamatul Kazzab ba, har Sajah ta zo aka yi abin da aka yi. To yanzu Sajah ta ji labarin isowar Khalid, ta gudu. To shine abin da Malai yake gaya mana. Kafin nan dama Sayyidina Abubakar ya tura Ikrimata bin Abi Jahal da Shurahbil bin Hasana su je. Wa kana adadu jaishi Bani Hanifa, wa kana kuma ya kasance adadu jaishi Bani Hanifa, adadin rundunar Banu Hanifa, mutanen Musailamatul Kazzab, 40,000, soja 40,000. Ai runduna ta kai runduna, soja 40,000. Walamma wasala Khalidun, amma ba ka san mun karanta da ku tun a cikin Alfusul fi Siratin Rasul, su fa sabon Annabi fa ba da adadi suke yaƙi ba. Kawai abin da suka yadda da shi, imman nasru wa imma shahada, ko su nazara ko su yi shahada. Kuma su sun sani Allah ne yake yaƙar arna ta hannunsu, saboda haka babu ruwansu, su 300 za su iya fuskantar soja 300,000. Saboda haka ba ruwansu da wani, su mutum 40,000 ne. Kuma muna nan da ku za ku ga yaƙi da aka yi tsakanin sahabbai da Rumawa lokacin Sayyidina Umar bin Al-Khattab. Wasala Khalidun, Khalid, walamma wasala Khalidun, yayin da Khalid ya iso, ja'ala al-muqaddimati. Na sha yi mana wannan maganar cewa idan aka zo yaƙi fatan ne ake yi, ana jin an gane. Akwai runduna ta tsakiya, galiban babban kwamanda yana nan. Sai a tashi kuma wata rundunar a sa ta a hannun dama, ana ce da ita maimana, ita ma tana da kwamanda. Sai a ƙara ta da wata rundunar, ana ce mata maisara, ita ma tana da kwamanda. Sannan a tashi wata rundunar a gaba, ita ma tana da kwamanda. A tashi wata runduna a baya, ita ma tana da kwamanda. Haka ake zubawa a tafi. Duk matsalar da ta taso ta dama, wandan rundunar ce za ta gama da ita. Allah ya sa an gane. Idan kuma an ga za a samu matsala, ɗaya daga cikin rundunonin nan da take da sauƙin matsala sai ta kai mata ɗauki. Haka ake tafiya. To saboda haka Khalid yana zuwa, Khalid harkar sace kamar direba da tuƙi. Allah ya sa an gane. Eh, yana zuwa, yana isowa, malam ya tashi ya huɗuba, ya raba runduna. Shine malam ya ce, walamma wasala Khalidun ja'ala alal muqaddimati, sai ya sanya a rundunar gaba, ita ce al muqaddima, Shurahbil bin Hasana. Shurahbil bin Hasana shi ya sa a gaba. Kai ka san kuma ba ƙaramin namiji za ka ɗauka ka sa a wannan guri ba. Shi ya zuba a gaba. Galiban idan ka kalli rundunar, za ga tana baka triangular shape: ga rundunar gaba, ga maimana, ga 'yar tsakiya. Za ga an yi haka an tafi. Wannan ita take kutsawa, wa'annan suna kai ɗauki ta gefuna, sannan suna karɓar umarni daga wajen babban kwamanda a tsakiya, wanda shine Khalid bin Walid, zararriyar takobin Allah. Amin. Wa ja'a wa alal maimanati, ya sanya a rundunar dama kuma kwamandanta shine Zaid bin al-Khattab, isa Zaid bin al-Khattab. Wa alal maisara, a hagunsa kuma, rundunar hagu kuma, ya sa Abu Hudhaifa. Ba ya tashi fatan ba, sai dai kuma a shiga aiki. Idan ka koma cikin manyan littattafai da suka yi bayani dalla-dalla, za ka iya komawa cikin Tarihul Umami wal Muluk na Imam Ibn Jarir at-Tabari, Allah yi masa rahama, ko ka koma cikin Albidaya wan Nihaya ta Al-Hafiz Ibn Kasir, Allah ya masa rahama, ko koma cikin Al-Kamil fi Tarikh Na Ibnul Asir, Allah ya masa rahama, ko sauran littattafan tarihi, wataƙila ka iya samun tattaunawar ma a cikin Tarihul Islam wa Wafayatil Mashahiri wal A'lam na Imamu Zahabi, zaka tarar farkon zuba yaƙin an so a yi nasara akan musulmi, don sai da aka kai farmaki har sansanin Khalid bin Walid, haimar da Khalid yake ciki, aka shiga ciki, matarsa tana ciki, aka nemi a kashe ta. To sai dai akwai firzina a hannunsa, ɗaya daga cikin manyan su wato ainihin Banu Hanifa yana hannunsa, ya kuma bar matarsa ta yi gadinsa, kuma ya ce wa matarsa ta kyautata mar duk yanda za ta iya kyautata masa. Bayan Khalid ya karkashe ‘yan uwansa, shi ya riƙe shi saboda zai mara amfani a wajen yaƙi. Lokacin da suka shigo za su kashe matar Khalid, shi ya musu magana ya ce wannan baiwar Allah mutuniyar kiki ce, ku ƙyale ta. Suka ƙyale matar Khalid, ba su kashe ta ba. Allah ya sa an gane. Waje ya yamutse, aka yi ruguntsumi, maza suka fara zuba, sahabbai suna shahada a wajen, an karkashe sahabbai a wajen. To amma a ƙarshe dai za mu ji me ya faru. Malam ya ce wa taqaddama muslimuna, musulmi suka dumfaru, hatta nazala bihim Khalidun, har sai da Khalid shi ma ya kusanto, ala kafifin, ya zo da su kan wani, in an ce alkafif, tudu, tudun kuma galiban ba na dutse ba, na ƙasa. Ya zo ya hau kan wannan tudu ɗin wanda yushirifu alal Yamama, wanda in kana kan wannan tudu ɗin kana hango garinsu su Banu Hanifan kamar a ƙasanka yake, kai kana kan tudu, su suna ƙasanka. Ya zo nan gurin da musulmi ya tsaya. Fadaraba bihi askarahu, a nan waje ne fadaraba bihi, a gurin ne ya kafa askarahu, sansaninsa. Kaga ai sansani ne mai kyau, wa'anda ka zo za ka yaƙa sun zame ma kamar wata tsokan nama a cikin kwanon abincinka, kana ganin su. Wa rayatul muhajirina, kuma an raba tuta. Wa rayatul muhajirina, tutar sahabban Annabi almuhajirun, kun san almuhajirun, na sha yin bayaninsu. Tutar almuhajirin ma'a Salim, tana ta hannun Salim maula Abi Huzaifa, tana hannun Salim maula Abu Huzaifa. Ba ƙaramin namiji ne kuma yake riƙe tuta ba, saboda in ana yaƙi neman sa ake. Wa rayatul ansari, tutar mutanen Madina kuma, sahabban Annabi mutanen Madina, ma'a Thabit bin Qais, tana tare da Sabit bin Qais. To kaga wannan ba sai ka tambaye ni ba, Thabit bin Qais al-Ansari ne kenan. Me dalilin cewa al-Ansari ne? A shine ma yake riƙe da tutar Ansarawa fi ma'arakatil Yamama. A malam ya ce washtaddal qitalu, yaƙi yayi tsanani. Malam ya dunkule ma zance ne kawai, washtaddal qitalu nan duk bayanan da nema ɗazun nan yake nufi. Hatta hafara Thabit bin Qais, lokacin da yaƙi yayi yaƙi, Sabit bin Qais wanda shine yake riƙe da tutar Ansarawa, sai ya ga cewa kar musiba ti musiba, tashin hankali ya tashin hankali, ya gudu. Sai ya ji tsoron haka. Malam shine malam yake gaya mana hatta hafara Sabit bin Qais, har sai da Sabit bin Qais yayi rami, liqadamaihi, ya sanya kafafuwansa a ciki, fil ardi, a ƙasa, ila an safi saƙaihi, zuwa ga rabin ƙwaurinsa ya binne, ba'da ma tahannaba, bayan ya sa turaren gawa, wata kaffana, ya sa likkafani, ya binne ƙafarsa a gun kare ba gudu ba ja da baya.
Ya kuma sa turaren gawa, ya zuba likkafani. Malam, jira muke kawai a tafi. Eh, malam ya ci gaba da yaƙi a haka. Ba'da ma tahannada wa takaffana, falam yazal sabitan, Sabit bai gushe ba yana yaƙi a haka, hatta kutila, har sai da aka kashe shi. To yanzu a nan wajen wani zai iya cewa, a ashe in kaga zaka mutu zaka iya sauri ka je kai wankan gawanka kawai, ka sa likafani da turare kawai ka kwanta ka mutu kawai a kai ka. A shi me yasa? Saboda dama shi shahidi na gurin yaƙi ba a cire masa kayan da ya mutu da su, ba a masa wanka. Saboda haka dan ya sa turarensa, ya sa likafaninsa, in ya mutu kawai za a je a binne shi ne. Kai kuwa idan ka sa wankanka da kai wankan mai rai ne, in ka mutu za mu yi maka kuma na gawa. Ko ba gane ba? Yawwa. Wa qala ba'dul muhajirina, malan da wuta ta yi wuta, mazaje suna zuba, wasu daga cikin almuhajirun sai suka ce lisalim maula Abi Hudhaifa, suka ce da Salim maula Abu Hudhaifa, ba shine yake ɗauke dawa tutar suwa almuhajirin, yana ɗauke da rayatul muhajirin ko? Yawwa. Kawai sai su wa'anda yake ɗauke da tutar su, su almuhajirun, sai suka ce da shi: a taksha, shin kana jin tsoron annu'uta min ƙibalika, za a iya cin galaban mu ta ɓangarenka? Haka suka tambaye shi. Ko kana ganin akwai matsala ne, za a iya cin galaban mu ta ɓangarenka? Faƙala, sai ya ce: bi isa hamilul ƙur'ani ana izan. Ice tir da mahaddacin ƙur'ani ni idan na bari aka kawo hari ta gurinmu. Ina mahaddatan ƙur'anin wannan zamani, wa'anda suka mai da haddar ƙur'ani kawai harka ce ta celebrities? Wai shi mahaddacin ƙur'ani ne, sai ya kwalliya, ya ɗau hoto, ya yi style a gindin wani gida a ɗauke shi, ya yi karatu a sa a feji. Abin da yake yi kenan, baya aiki da ƙur'ani. Kaji mazaje. Ice ni kuma ni na haddace ƙur'ani, a ciki akwai Suratul Amfali, a ciki akwai Suratul Tauba, a ciki akwai Suratu Muhammad da sauran surori, kuma in zo filin yaƙi wai a yi galaba ta ɓangare na? To bi isa hamilul ƙur'ani ana izan, tir da mahaddacin ƙur'ani iri na kuwa idan haka ta kasance. Haka muke yi? Ba haka muke yi ba. Wa hamala Khalid bin Walid, Malam Khalid bin Walid ya yunkura, guri ya rikici, ya fita, ya fita burtu, hatta jawazahum, har sai da ya wuce, ya fita daga cikin rundunar musulmi. Sun maraja'a, sannan ya dawo da baya ijatin ga irin ta soja. Thumma waqafa, sannan ya tsaya baina saffaini, tsakanin sahu-sahu na musulmi. Wa wada'a, yayi kira, yayi shela, ilal birazi, hal min mubariz, akwai wanda zai zo mi mubaraza? Me mubaraza? Idan aka zo ga runduna musulmi, ga ta abokan gaba, wani a sojojin musulmi ya fito ya ce wa zai fito a cikin ku ni da shi, ko wani a cikin sojojin kafirai ya fito ya ce wa zai fito a cikin ku ni da shi. Sojan da zai fito ya ce a zo a yi mubaraza, abin da yake gaya ma in disguise shine gaba ɗayan ku babu soja kamar ni, shi isa a shirye nake na buga da kowa a cikin ku, zan halaka shi. To abin da Khalid yake nufi ke. Kawai ya fito ya yi shela, ya ce anabnul awad, haka ya ce, anabnul awad, anabnu Amir wa Zaid. Da ya faɗi wannan, ni ne ɗan wane, ni ne ɗan wane, ya ziga kansa. Annabi sallallahu alaihi wasallam Yace a cikin jiji da kai da taƙama, akwai jiji da kan da Allah yake so, akwai wanda baya so. Me jiji da kai da taƙamar da Allah yake so? Jiji da kai da taƙamar sojan musulunci a filin yaƙi, ya nuna isa da cewa ya fi ƙarfin arna. Ba wai zuwa za ku yi wai tunda musulunci ya koyar da tawazu'u kuna wani haka ba, a'a, ba haka ake ba a filin yaƙi. Za ka ziga kanka, kai wa kanka kirari, a gane ai, ka gaya musu anabnul jala wa tsalla'us sanaya mata ada'ul imamata ta'rifuni. Kai kirari, haka yayi kirari. Thumma nada, sannan yayi shela. Wannan ba ku da shi abin da nake karantowa. Bi shi'aril muslimina, da taken musulmi a wannan yaƙin. Ka san za a je yaƙi, kowane yaƙi akwai taken da ake tafiya da shi, ko da shi ake wa kai kirari. To a ranar Yamama abin da ake ringa kirari da shi shine ya Muhammada, tunda ai mun zo mun mu yaƙi annabin ƙarya ne, shine ake shela ake gaya musu annabin gaskiya fa shine Muhammadu bin Abdullahi al-Makkiyul Qurashi. Bayan yawa kansa kirari ya ce ya Muhammada hal min mubariz, ya kira mubaraza. To shine a nan wajen malam ya ce wa ja'ala, sai ya kasance ya buruzu, yana mubaraza, ya buruzu ilaihi ahadun, yana fitowa ya mubaraza tare da shi mutum ɗaya kai. Wa ja'ala, sai ya kasance la ya buruzu, baya fitowa ilaihi zuwa gare shi su yi mubaraza ahadun, wani mutum guda ɗaya, illa qatalau, face sai ya kashe shi. Aka dinga yaƙi yana kashe su. Ana tare da ni? Yawwa. Walamma ishtadda alqitalu, yayin da yaƙi yayi tsanani ya ƙara rincaɓewa, mayyaza Khalidun, kawai Khalid sai ya tantance wannan wani salon yaƙi ne, kuma shi ma Khalid ya zai ƙara zuba wani salo na daban. A wannan yaƙin ne wato ainihin Abu Huzaifa, kamar yadda Alhafiz Ibn Kathir yake kawo a cikin Albidaya, da yaƙi ya rincaɓe, Abu Huzaifa ya yi shela ya ce ya ahlal Qur'an, ya kuma abuta Ƙur'ani, zayyanul Qur'ana bil fi'al, ku yi wa ƙur'anin da kuka haddace kwalliya da aiki. Wannan maganar ko bu mu faɗe ta ba, za mu bayanin wannan yaƙin mu ce lafiya kuma mu gane. Na zaɓi na ambata mana ita ne tana cikin Albidaya wan Nihaya, saboda takaici da yake cikin zuciya na mahaddata ƙur'anin wannan zamani, yanda suka mai da ƙur'ani wani karan farautar su ne. Idan mutum ya haddace ƙur'ani, sai ƙur'anin ya zame masa ko dai wani ƙoƙo ne na bara, ko kuma wata bindiga ce da yake wa mutane fashi da ita, ko kuma wata harka ta celebrities. Ƙur'ani kayan Allah ne. Mahaddata ƙur'ani da suka haddace ƙur'ani don Allah, don su aiki da shi, mutane ne masu girma a gurin Allah, mutane ne ahlullahi ne, mutane ne na Allah. Abin da yake kusantar da kai zuwa ga Allah ya girmama ka. Kai, Imamul Bukhari a cikin Al'adabul Mufrad ya kawo hadisi, Annabi sallallahu alaihi wasallam yake cewa yana cikin girmama Allah girmama mahaddata Ƙur'anin da suke aiki da shi. Amma kai saboda lalacewa, ka ƙarar da rayuwarka, ka sha baƙar wahala ka haddace Ƙur'ani, amma ya zama wai abin da manufarka a haddace Ƙur'anin shine in azumi ya zo ku je masallaci kaza ku ja silimancin tahajjudi, a ba ku kuɗi, bayan sallah ku yi ɗinkuna, ku ringa siyan wayoyi. Ana yin haka, Malam Abdulrahman, ko ba a yi? An buɗe wani business company Kawai in azumi ya zo, mu ɗan jajjaga ƙur'anin mu, mu je can milimanci, mu je can milimanci, a babba mu kuɗi, mu tattara, mu hahaɗa, mu je mu abu. Bayan sallah kuma in aka gan mu a hanya, mu ne 'yan iskan gari. Haka ake ko ba haka ake ba? Haka ake. Ko kuma na haddace ƙur'ani ne saboda in yi musabaka in samu kuɗi. Annabi kuma ya ce la sabqa illa fi thalasin. Haka dai haka muka koma. Shi sa sai ga mutum ya haddace ƙur'anin, ƙur'anin yayi wani guri, shi kuma yayi wani guri. Shi sa ranar bikin kammala hadda ƙur'anin, in ka zo ka ganta wai tana cikin wanda suka yi hadda ƙur'anin, kai za ka zaci ta shirya ne za a je halattaccen zaɓen sarauniyar kyau. Ta caɓa kwalliya, ta yi kaza, ta yi kaza, a tabarruj was sufur. Ka ji haffati ake yi da daddare, a yi kaza, a yi kaza. Kaji akwai saukar da ma wiwi aka ringa sha. Wallahi wiwi, wai wiwi fa. A nan fa, nan na yi wata magana fa. Nan wata baiwar Allah kai ta wata magana wanda na yi wani tsokaci a kai. Ta ce a kan wannan bikin kammalawar da bikin kaza kaza fa, yaran mata sukan je a yi zina da su saboda su samu kuɗin da za su zo su bayar a yi musu wannan bikin. Waya ƙur'anin da ta karance ko ta haddace yana ce mata wala taqrabu zina, kuma wai shi ta je take yin zina ta samu kuɗin da za ta yi bikin wai ta kammala shi. A to kaga ka kalli a filin yaƙi yayi shela ya ce ya ahlal qur'ani zayyanul qur'ana bil fi'ali, ku yi wa ƙur'anin ku kwalliya da aiki. Ana kwa tare da ni? Sannan wannan kuma yake nuna ma ashe fa shi hadda ƙur'ani fa sai an gane, inda kawai ka haddace iya bakin shi kuma yanzu shi ma haka muke yi. Ahlus sunna da yan bid'a muka sani, ai ta ƙur'ani iya ƙur'ani kawai aka iya, ko alwala ba a iya ba, mutum ya ta ƙur'ani ya ta ƙur'ani har sai ya busu musussuka saboda bai fahimci ƙur'anin ba. To yanzu har Ahlus sunna haka muke yi, sai mu haddatar da yaro ƙur'ani, amma in ka zaunar da shi ka ce ya maka bayanin alwala a addinin Allah, bai iya ba, bai santa ba. Kawai dai haka ya gani tun da ya taso, a wanke hannu, a wanke kaza, a wanke kaza, amma in ka tsayar da shi, kai da ka wanke hannunka sau uku me dalili, bai sani ba. Allah ya sa ana ganewa. To shi ma ya kamata su Malam Jafar ku ji tsoron Allah ku gyara, ku ji tsoron Allah ku gyara. Ba su ne malaman. Amin. Ana tare da ni? Mu ci gaba? Yawwa. Malam ya ce walan mashtaddal qitalu. Eh mana. Yayin da yaƙi yayi tsanani, mayyaza Khalidun, kawai sai Khalid ya tantance, ya wawware tsakanin almuhajirina min al-ansari, ya ware almuhajirun daga al'ansar, min al'arabi, daga kuma sauran larabawa. Wa ja'ala kulla ƙabilatin, ya waro kowace ƙabila, banuwa ne ya ware su, banuwa ne ya ware su, kowa ya ware su, kuma ya sanya kowace ƙabila ta hata rayatin, a ƙarƙashin wata tuta. Kowace ƙabila in ya ware su sai ce waye shugabanku, sai ya naɗa musu shugaba, sai ya ba shi tuta, ku tafi yaƙi. Wa kowa aka raba musu tuta, hatta ya arifan nasu, saboda mutane su gane min aina yu'tauna, ta ina aka ci ƙarfinsu. Ku Hausawa, wane ne shugabanku? Ku Kanuri, wane ne shugabanku? Fulani, wane ne shugabanku? Yarabawa, wane ne shugabanku? Ibo, wane ne shugabanku? Mu je yaƙi. Ana kawo hari muka ga an ci galaba ta ɓangaren mu, mun san Hausawa ne talalakuwa mashiririta. To su kuma ba za su yadda a yi musu kallon mashiririta ba, talalakuwa, sai dai su ƙare. Allah ya sa an gane. To shine salon da Khalid ya zuba. Babu ƙabilar da za ta yadda A ce ai an je ya ma'arakatul Yamama, ta wajen ku aka ci galabanmu, ba za su yadda ba. Kuna ku ganewa? Wannan na gaya maka ba sai a filin yaƙi ba, a rayuwarka ta yau da gobe ma. Ko a gidanka ne kaga sun ƙi yin abin da kake so, ka ware kowa aiki. Saboda haka ana zuwa ba a yi kaza ba, ka san wane ne. Yawwa, to haka Khalid. Amin. Kowa aka ba shi tuta mala. Wa sabaral muslimuna, musulmi suka yi haƙuri, suka jure, sabran, wani irin haƙuri, wani irin haƙuri, lam yu'had misluhu, wanda ba a taɓa ganin irinsa ba. Dan me suka yi haƙurin da ba a taɓa ganin irinsa ba? Saboda Musailamatul Kazzab ya yi yaƙi wanda ba a taɓa ganin irinsa ba, shi ma ya zuba yaƙi. Walam yazalu yataqaddamuna, ba su gushe ba suna dannawa, ana yaƙi suna dannawa, ila nuhuri aduwwihim, zuwa tsakar gidan abokan gabarsu, hatta fataha Allahu alaihim, har sai da Allah ya ba su nasara. Wa wallal kuffaru adbara, kafirai suka juya suka ba da baya, bi ma'ana suka gudu, hatta dakhalu ila makanin, har sai da suka shiga wani waje, wani lambu ne ginanne kewayayye. Suka shiga wajen, yusamma, ana ce da wannan waje Hadiqatal Mauti. Wannan waje ana ce da shi lambun mutuwa ne saboda abin da ya faru na wannan ma'arakatul Yamama, na wannan yaƙi da aka yi da kashe-kashe a ciki. Shi yasa ake cewa da wajen lambun mutuwa. Kafin nan meye sunansa? Shine ban samu lokacin bincika muku haka ba, sai ku koma ku bincika. Amin. Wa aglaqat Banu Hanifa, Banu Hanifa suka shige ciki, wa aglaqat, suka rufe gate. Wa aglaqat Banu Hanifatal hadiqa, suka rufe gate ɗin wannan gona, wannan lambu, alaihim, a kansu. Wa ahata, ya sunansa, lokacin da kuma suka zo suna gudu ana shiga, wa'anda ba su samu shiga ba duk Khalid ya tattare su, ya kame su, suka zama fursunonin yaƙi. To yanzu su kuma sauran sun shiga sun rufe gate. Wa ahata bihimus sahaba, sahaba suka zo suka yanyame wannan gona, suka kewaye ta. Wa qala al-Bara'u bin Malik, idan kana so ka karanta tarihi, tarjama ta dillalin mutuwa, to ka karanta tarjamar Bara'u bin Malik. Muna da Bara'u bin Azib. Shi Bara'u bin Azib, in ana maganar hadisi ne zaka ji ana cewa an Bara bin Azibin radiyallahu an rasulillahi sallallahu alaihi wasallam. Shi kuwa idan ana saro mutuwa a zo a siyar a ci riba, to a gurin zaka ringa ganin Bara'u bin Malik. Bara'u bin Malik ɗan uwan Anas bin Malik ne. Idan ka koma cikin littafin Usdul Gaba ka karanta tarjamarsa shi da Anas ɗin, za ka ga haka. Malamai suna tattaunawa, ɗan uwansa ne li ummihi ko kuma ɗan uwansa ne shaƙiƙinsa, sun tattauna. Daga cikin jarumta ta Bara'u bin Malik da ake wato ainihin rawaitowa, akwai yaƙe-yaƙe da aka je na Rumawa. Kun san su garuruwansu katangance su suke yi kamar gida, gate ne da shi ake shiga. Sannan a katangar akwai tsaro, banda sojoji a sama da kibau, wanda in ka zo harbowa za su harbe ka. To sai ya zamana garin da suka je yaƙin suna da wata ƙugiya da suke kunnawa wuta, su sako ta tana yawo a jikin katangar. Tana zuwa in dai ta karo da kai za ta cafe ka ne ta gaba da kai. A wannan yanayi kawai wuf, ƙugiyar nan sai ta ɗauki Anas bin Malik. Bara'u Da ya ga an ɗau ƙaninsa ya wuf, shi kuma ya tafi ƙugiyar ya hau kanta. Tana ci da wuta, sai da ya ɓallo da Anas daga jiki, sannan shi ma ya sake ta ya faɗo. Da aka duba hannunsa babu nama sai ƙashi kamar Terminator. Bara'u bin Malik kenan. Shine wataran yana zaune, shekaru sun cimmar, yana gyara makamansa. Anas ya zo ice mar, kai haƙuri mana, ka haƙura haka, mutuwa ta yi tarko ka bi ta kanta, ta taho ka taho ta gudu, ka haƙura. Shi kuma so yake lallai sai ya yi shahada. Ai to wannan ku kalli wa qala al-Bara'u bin Malik, ana cikin ya za a yi, kawai Bara'u bin Malik ya ce, ya ma'asharal muslimina, ya ku taron musulmi, alquni alaihim, ku jefa ni cikin su mana, fil hadiqati, cikin wannan gona, ku ɗauken ku jefa ni ciki, ko ni ko su, ku jefa ni ciki. Dillalin mutuwa mana. Kawai aka ce a jefa ka, ce a ku jefa ni. Fahatamaluhu, kawai sai suka ɗauke shi fauƙal hajafi, akan garkuwa, wahiyar turusu, su ne garkuwa ta yaƙi da ake kare sara ko abu, suka ɗora shi a kai. Thumma rafa'u turusa, sannan suka ɗaga wannan garkuwa birrimahi, da masu, aka sa masu aka tattallafi garkuwar. Bara'u shi kuma yana kai, aka yi masa lifta, aka ɗaga shi, aka kai shi bakin wannan katanga. Haɗari na farko, da garkuwan nan za ta juye ta faɗo, zai dawo kan masun nan. A haka aka ɗaga shi malam, aka kai shi bakin katanga, hatta alƙauhu, suka jefa shi ciki, alaihim, akan Banu Hanifa, min fauƙi suriha, ta saman garin wannan lambu ɗin. Falam yazal yuqatiluhum, shi kuma ana jefa shi malam ya zara kan sakali ya afka musu, idinga ya ƙasu, kuma yana kaɗawa yana yin gindin gate, ya dinga yaƙarsu duna babiha, yana matsawa wajen ƙofar wannan hadiƙatul mauti, hatta fatahahu, har sai da ya je ya buɗe ƙofa. Malam, ana buɗe ƙofa sai ga sahabban annabi nan, kura kyaci da gashi, suka danno cikin wannan hadiƙatul mauti. Wa dakhala al muslimuna al hadiqa, musulmi suka afko cikin hadiƙatul mauti. Kai, gate ɗin ma sai yawa musulmi kaɗan, sai ya zamana wasu suna shiga ta gate, wasu suna haurawa. Malam Musailimata ya ga masifa, aka ringa dannawa ciki. Min hitaniha, ta garurrukanta, wa abwabiha, da ƙofofinta ana dannawa. Yaqtuluna man fiha, suna karkashe duk kafirin da yake ciki, min almurtaddina, na wa'anda suka yi ridda, min ahlil yamamati, na mutanen Yamama, hatta khalasu ila Musailima, har sai da suka iso kan Musailamatul Kazzab. Sai gashi a tsakanin wasu garuka ya ɓuya. Ibn Kasir ya ce, kai ka ce wani raƙumi ne ya yi tsuru-tsuru matsiyaci. Na rage ku, bayan an shigo cikin hadiƙatul mauti ana zuba harka, Khalid ya ringa neman Musailamatul Kazzab ya kashe shi, ya kusance shi, wani dalili yasa ya bar shi ya dawo. To a haka dai aka ci gaba har yanzu nan aka zo aka riske shi. Malam ya ce, hatta khalasu ila Musailama, fataqaddama ilaihi Wahshi, kawai sai Wahashi ya wuf ya matso kansa, shine Wahshiyu ibnu Harbin. Kaji ma shi babansa yaƙi ne, Wahshiyu ɗan yaƙi. Faramahu bi harbati, ya jinjina mashinsa.
Izuba masa shi. Idan ka koma wajen Alhafiz Ibn Kathir a cikin Albidaya wan Nihaya, da izuba mar mashin nan sai da ya fasa shi ya fita ta baya. Yana fasa shi mashin nan da ya fita ta baya, kawai shi kuma sai Abu Dujana Simaku bin Kharasha ya afkamar, izuba masara da takobi, ya bazar da shi. Wa ya kashe shi? Ana wannan yanayi ne sai aka ji ihun wata mata, ta yi ihu ta ce wani bakin bawa ya kashe Musailamatul Kazzab. To kaga ita a fahimtar ta wa ya kashe shi? Wahashi ne ya kashe shi. Wannan Abu Dujana Simaku bin Kharasha, ‘yan kwanaki da suka gabata an mun haihuwa, na masa takwara, yana nan, amin, yana nan na sa masa Simak, ana masa laƙabi da Hamilu Saifi Rasulillah, wanda yake ɗauke da takobin manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. ‘Yan uwa, a ringa ɗauko sunayen nan da aka manta da su. Simak, Simak, amin, wanda alkunyarsa shine Abu Dujana. Na yi muku maganar Abu Dujana sahibul Isabatil Hamra yawmu Uhud, lokacin da muna karatun Alfusul fi Siratin Rasul, muka zo gazwatu Uhud, mun yi magana, Annabi ya zara takobinsa ya ce wa zai karɓe ta da haƙƙinta? Su Aliyu, suwaye, kowa ya yunƙuro. Annabi ya ce wanda zai karɓa da haƙƙinta? Suka ce menene haƙƙinta? Annabi ya ce kai ta yaƙi da ita sai ta karkare. Sai suka ja da baya. Abu Dujana ya matso, Simaku bin Kharasha, ice ni zan karɓe ta da haƙƙinta. Annabi ya miƙa masa ita, ya ɗaura jarban danarsa, ya shiga idinga baza duniyar arna, kuma ya fita. Simaku bin Kharasha gashi kuma yau a ma'arakatul Yamama, da shi aka shiga hadiqatul maut, da shi aka baza duniyar arna, da hannunsa a cikin kashe Musailamatul Kazzab. Fa asabahu, ya same shi, fa qatalahu, ya kashe shi. Mala ya ce wa kana, ya kasance, jumlatu man qutila, lissafin adadin wa'anda aka kashe a wannan lokaci, ƙariban min 10,000, kusan mutum 10,000 aka kashe a sojojin arna. Malam, an sha ƙarnin jini, ko ba haka ba ne ba? Wa qutila minal muslimina 600, musulmi kuma aka kashe mutum 600. Imam Ibn Kafir ya ce wa ƙila 500, ya ce wasu malaman tarihi kuma sun ce mutum 500 aka kashe a cikin musulmi. Sai ya ce wallahu a'alam, Allah shi ne mafi sani, ko 600 ko 500. A wa walam walaja'a albaquna ila qal'a, ila alqal'a, sauran da suka rage, wa'ansu an kashe mutum 10,000 ko an kama wasu firzunoni, sauran sai suka gudu wannan guri na alqal'a. Fasalahum Khalidun, Khalid sai ya kira su su zo a yi sulhu, wa da'ahum ila Islami, ya kira su zuwa ga su musulunta. Fa aslamu, suka musulunta, an akhirihim, baki ɗayansu, ba dole ba. Dole Allah dole gyaɗa ta yi mai in ta ƙi ta sha matsa. Wa kana qad subiya minhum man adrakahu qabla ad-dukhuli. Wa kana, kuma ya kasance, qad tabbas subiya, ya kama firzunoni, minhum, daga cikinsu, man adrakahu, wanda Khalid din ya riske shi, qabla ad-dukhuli ila al-hisni, kafin su shiga hadiqatul maut. Na gaya muku wannan. Wa minhumul mar'atu, a cikin su akwai wata mata. Me yasa malam bai wuce bai kama mana wannan magana? Raddi yake so ya wa 'yan Shi'a, ko ba gane ba? Yanzu wannan yaƙin A ƙarƙashin shugabancin wa ake yi? Ƙarƙashin shugabancin Abubakar. A ƙarƙashin shugabancin Abubakar ake. Shi ya turo Khalid ake yin wannan yaƙin. To a wannan yaƙin an kama firzunoni, a ciki akwai almar'atu, wannan mata allati tasarra biha Ali ibn Abi Talib, wanda Aliyu ya same ta a matsayin baiwa. Aliyu ya same ta a matsayin me? Baiwa. In baka yadda da khalifancin Abubakar ba, to baka yadda da diyaƙe-yaƙen da aka yi ba. In baka yadda da diyaƙe-yaƙen da aka yi ba, to baka yadda da kasancewar wa'anda aka kama a matsayin bayi a matsayin bayi ba. Idan baka yadda bayi ba ne, to wannan Aliyu zinaye da ita kenan, ba baiwarsa ba ce. In kwa ka yadda baiwarsa ce, to ka yadda da yaƙin da Khalid yayi. In kwa ka yadda da yaƙin da Khalid yayi, dole ka yadda da shugabancin wanda ya turo shi, Aliyu dan Abi Talib. To shine aka yi Sayyidina Abubakar. To shine abin da ya ce, wannan matar, wannan wadda Sayyidina Aliyu ya riƙe ta a matsayin prisoner, Aliyu bin Abi Talib, fa anjabat lahu Muhammad, ta haifa masa ɗama Muhammad, allazi yuqalu lahu Muhammad ibn al-Hanafiyya, wanda yana cikin imamansu, Muhammad ibn al-Hanafiyya, ɗaya daga cikin limamanku ya ku 'yan Shi'a. A yaƙi a shugabancin Sayyidina Abubakar aka kamo babarsa. Kuma wannan ya nuna ashe Aliyu ɗan Abi Talib ya yi mubaya'a wa Sayyidina Abubakar, har ma ya tura shi yaƙi ya je a ƙarƙashin jagorancin Khalid bin Walid, har ma aka raba ganima ya samu baiwa, har ma baiwar ta haifan masa ɗa Muhammad ibn al-Hanafiya, wanda ma ai Hanafiyar da ake faɗa, Muhammad ibn al-Hanafiya, ai Banu Hanifa ne, ƙabilar Banu Hanifa. Ita matar 'yar Banu Hanifa ce, saboda haka al-Hanafiya ce. Sai ake cewa Muhammad ibn al-Hanafiya, ana danganta shi da mahaifiyarsa. Ana kwa ganewa? Jahili kawai ake rudarwa, amma an kayi karatu abin dalla dalla yake. To idan muka dawo sai mu tashi a riddatu ahlil Bahrain. Haka ne ko akwai saura ne? Nan ne gun tsayawa ko? Subhanakallahumma wa bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum.